Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An yi wasan gwada capacity kama Hassan Makeup da aka yi. Jarumai mata a Kannywood sun ja magana a bikin Humaira. Bikin Aisha Humaira da Rarara ya yi armashi, ya ƙayatar, kuma an yi gwaninta. Bugu da ƙari, 'yan masana'antar Kannywood da TikTok duka sun yi wa ma'auratan kara. Wanda wannan ya sa bikin ya zama wani abin kafa tarihi a bukukuwan da aka yi a Kannywood, ya tara jarumai da mawaƙa da kuma manyan ƙasa. Sai dai duk wannan cikar kwaran da masana'antar ta yi, an yi ta tsegumin rashin ganin jarumai irin su Sama M Inuwa, Maryam Yahaya da kuma Maryam Keke a bikin. Haka zalika an yi tsegumin rashin ganin producer Mai Shadda da kuma Nura M Inuwa da Nazira Sarkin Waka. Abu ne mai yiwuwa kowa da nasa uzurin mai ƙarfi da ya hana shi zuwa. Wasu kuma ana jita-jita alaƙa ce ta yi tsami, musamman Maryam Keke da Sama M Inuwa, wanda akwai yiwuwar tun dambarwar ciko da ta fara a shekarar 2023. Ita ce ta yana so har yanzu, wanda kowa ya san yadda aka shaye daga tsakanin Aisha Humaira da wayannan jarumai kan maganar, wanda ƙarshe har sai da hukuma ta shiga tsakaninta da autan. Babu wanda ya san me ke tsakanin Rarara da Mai Shadda, amma sanin kowa ne irin rawar ganin da Rarara ya yi a bikin Mai Shadda sanda suna tare, wanda Mai Shaddan da kansa ya dinga wallafa-wallafa na godiya da faɗin irin alkhairan da Rarara ya yi masa a bikin nasa. Haka zalika Nura M Inuwa an san bashi da wata jiƙaƙƙiya da Rarara, wanda wasu hoton Rararan suke yaɗawa da Adam A. Zango sun saka shi da amaryarsa a tsakiya, amma shi bai zo nashi bikin ba. Masu wannan ƙididdiga na ganin ko menene ai ya kamata a ɓoye saɓani a lokacin sha'ani, musamman ganin yadda ba da jimawa ba sosai aka yi ta musayi yawu tsakanin Adam A. Zango da Rararan da ma na jikinsa masu shigan masa irin su Tijjani Asase akan wasu zarge-zarge da Zangon ya ga Rararan, amma kuma ya wanke kafarsa ya zo bikin kamar ba wani abu a tsakani. Haka zalika Sani Danja duk da saɓani na siyasa sun ajiye a gefe sun zo. Sarkin Waka ne kawai ake kokwanton ya zo ko bai zo ba, wasu na cewa ya zo, wasu na cewa bidiyonsa da ake yaɗawa ba na bikin ba ne. Ba wannan kaɗai ake cece kuce a kai a bikin ba, har da inda wasu daga cikin matan Kannywood ɗin da suka samu halartar bikin suka dinga bayyana surarsu, musamman dukiyar fulaninsu, da hagu suke kiransu da iyayen marayu, saboda yadda suka dinga sakin albarkatun nasu a bainan nasi. Cikin waɗanda suka yi wannan ɓaroro kuwa sun haɗa da Sadiya Adam, Ummi Gayu, Ummi Karama, Ikilima Yusuf, Firdausi Yahaya da wasu da dama, wanda yanayin ɗinkin da suka yi mai kama jiki da kuma yadda aka yi wa rigar wani sha ta gaba wajen dukiyar fulanin, aka kuma saka wata raga mai kama da fatar jiki, duk da tana nuna abin da yake kasanta. Shi ya bayyana duk abin da suke ɓoyewa, har dai ina batun ɓoyewa a abin da duniya ta gama gani. Baya da kammala bikin kuma sai aka tashi da batun an kama Hassan Makeup bayan ya gama korin sun zo da jami'an tsaro suna take musu baya. Sai ganin shi aka yi a hannun wani shaƙiyin jami'in tsaro da Hasselfi yake musu shi da Hassan ɗin, yana kuma zagin shi. Ko da dai daga bisani an ce shi ɗin ba jami'in tsaro ba ne.
Da uwar kuɗin mu ko samu da mun ma ɗaukowa to a'a mun ɗauko police sai mun tai gurin arme tas, mun ɗauko gurin arme mun tai mun ba da ruwa, mun da kan ba da ruwa, mun tayi mun zamna a BIB don uban mutum kuma gayyatar mu akai ba gayya. Gane ni da ƙawata nan don uban mutum ta ce ta ɗauko ni mun tayi gurin biki har da polisawan mu. Tsaf wallahi ga abba wallahi yihu ba uban da ya isa ya raba mu na rantsa Allah da Sadiya ta ɗauko ni.
Bata mana yara ko dan ubanka baka da mutunci, mun kama ka yau ba ka farkon kowa ba, ba ka kake bara ba kenan. Eh, za ka ci ubanka, za mu yi maganin ka ba daga ni kake ba kana iskanci anan ba, zan ci uwaka, zan ci ubanka, am just am zan kama ka, zan ci ubanka, za mu yi maganin ka ni da kaina. Wancan ma da gudu bidan sai ran shi ya ɓaci. Ga nan ni da kai, ga nan anan da ɗan iska ko ba ka jin magana, kana zama cikin mata, ka canza sana'a, ka nemi sana'a ka yi mahaukaci, ka nemi sana'a, kana bin mata, ai wallahi ta la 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 haukar banza ta waje ta banza, sha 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 kawai.
Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, Teemah Makamashi ta bayyana ɗaukar alhakin sakawa aka yi kamun, wanda wasu suka cika da mamakin jin cewa ita ta saka aka kama shi, duba da yadda yake bayyana ta a matsayin uwar ɗakin shi, wanda ko ita a bayaninta ta bayyana yadda ya ce ya san ba mai sa a kama shi sai ita.
Tima, me yake faruwa ne? Na je gidan Alfa na ji an ce a dawo gidan Tima.
Ai baka sani, Hassan Makeup na kama ya shiga hannu.
Ya shiga hannu
Banza. So wannan yanzu dan Allah dan Annabi wannan nakisin mutumin za ku tsaya kuna ta jin daɗi a kansa? Nakisi ne ba mutum ba ne ba.
Sai ya ka ji mana, ai cin mutunci.
Haba, haba, dan kunan bakin wake ne fa.
Ha.
Mazan yawa.
Naƙisi ne.
Ya taɓa mai daraja, ya taɓa mai daraja a bashi, ai yayi kuskure.
King Musti, King Musti, King Musti.
Eh, ina jin ka.
Ina ne wanku na kana jina, kana jina.
Dadi Lola, ku ɗauko Dadi
Ina ji.
Ku ɗauko min
In aka yi search this, in aka search this as, in aka yi search this as example, he will mend his way because this is first time.
Ku ɗauko Dadi Lola.
Abu is gets out of hand.
Ai bana cikin moderators ɗinki.
Alfa.
Na ɗauko shi, na ɗauko shi, na ɗauko shi.
Na ɗauko shi. Yake ba da haƙuri, ku tsaya ku ji. Kun san da yake ba da haƙuri, kin san yayi wani bidiyo suna tafiya da wasu 'yan sanda ko?
Eh, na gani.
'Yan sandan can ma
Ma an kama su. Kun san me? An bidiyo a hakan nan da nake ki posting, in yi posting mutanen nan da su posting bai daɗi.
Allah sarki, ya bani tausayi, anti dan Allah, anti dan Allah ki
Ni ba na tozarta ɗan Nace ka gani?
Ai amfani ake yi da
Na ce ba na tozarta ɗan adam. Kaga wayan nan tawa inda na ajiye ta, ba zan taɓa ɗaukan shi ba har sai zan fita. Na ce ba zan taɓa maka bidiyo ba, na san doka. Na rantse da Ba zan taɓa miki
Dan Allah ki ki haƙuri. Anti mu, dan Allah ki haƙuri.
Kiwa.
Ina haƙurin
Da ya su guda.
Ya haƙuri.
Kina ji?
Wallahi ki haƙuri.
Dadi zan sauke kafa. Dadi zan sauke kafa.
Albarka yanzu zan tsine maka.
A'a, ba za ki ji, kina ji, ba za ki ji me ya faru. Ba za ki ji. Mun je wurin launching din, mun je wurin launching ne kawai aka kira mu emergency, akwai matsala. Kawai muna zuwa, ina zuwa kawai da ranar jiya ce bari in kira Antin, saboda na san da cewa wannan abun na rantsa da Allah ba abun da.
To kun san me ya ce? Ana zuwa aka kama shi, ya ce na san ba kowa ba ne yasa a kamo ni sai uwar ɗaki na shine ya kama shi.
Yau ya san ke uwar ɗakin.
Dan Allah
Kan uba.
Ta iya zuwa bai kai minti 20 ba sai gani na duro. Na rantse da Allah bai kai 20 minutes da kamo shi ba sai gani na ya ce na gaya muku ko ban gaya muku ba, ita ce. Ita ce kaɗai na san za ta mun wannan abu saboda ban kyauta mata ba.
Ai ya san kina ne ba ya san ki rubuta petition akan shi ba, ai ya san.
Ya san abun da yayi, ai ga videos a wayarta.
Ya turo da abokinsa ya miki magana ba.
Ga
Eh, ya turo abokin Voice ɗinsa daban-daban yana nan na ba da haƙuri.
Amma anti Tima.
Ni kuma ya mun bidiyo sun fi 20, ban taɓa kula shi ba. Kuma ban taɓa faɗa da shi ba. Kawai ina irin na fita sabgar shi ne, na fita harkarsa saboda na ga yana cin mutuncin mutane. Ni kuma ba wai faɗa ne da shi ko wani abu ba, kawai ba na son mu'amala ta da shi, shine ya ji haushi. Shine ake ta bashi yana zagi na.
Eh, na gane. Amma Aunty Tima, temper justice with mercy. Ki yi haƙuri.
Ya haƙuri uwata.
Adilola, one thing leads to another.
Gama shi muku albarka fa.
Girma ne. Kin riga kin wuce wannan
Daughter Alpha, one thing leads to another.
Fa. Shikenan.
Kin riga kin wuce wannan level din.
Ban kai ba in dai akan wannan ne, duk wanda ya taba ni sai ya ji ni wallahi.
Ya ji ki already.
To ni zan taɓa ki wallahi kuma
Ga wata rama da ta ce ko ki haƙura su ba za su haƙura ba.
Zan taɓa ta kuma 'yan sanda in sun zo kamu na yanzu gidanki in ce to ga su nan sun zo kamu.
Sai in kai ka
In ya zo sai in ga yadda zaki bari a fita da ni.
In kai ka sai in karɓo ka ba komai.
Yawwa, to ke gani.
Aunty, wallahi from the bottom of my heart ki haƙuri.
Kin san kuwa a titi ma na taɓa tela na haka. Na kai tela na police station, ya biya ni kuɗi na kuma na yi beli ɗin shi na dawo da shi gida.
Sai dai fa, kamar yadda Sadiya Haruna ta bayyana, an gwada capacity, domin kuwa tuna aka fara ganin waya daga wuraren da bata yi tsammani ba. Wanda a cewar Tararara da Rashida Mai Sa'a da kuma wata uwar ɗakin Hassan ɗin daga Nijar ne, suka gwada gwanji da awa 12 kawai Hassan ɗin yayi aka sake shi.
Ina capacity a gurin nan? Kin kamo sa ƙarfe 10 dare, an sake sa ƙarfe 10 safe. Awa kai president ɗinmu Dauda Kahutu Rarara. Lalle ka nuna Hassan ya zo bikinka, na gaishe ka, na jinjina maka sai da kai Mr. President ɗinmu. Anti Rashida Mai Sa'a, kaina a kasa. Kaina a kasa wallahi na kasa bacci Anti Rashida sanda ne waya da ke hankali na ya kwanta. To jama'a masu cewa an kama Hassan Makeup, ko kwantar da hankalinku. Hassan Makeup ya fito. Ya fito. Oh, I'm overexcited. God. Mr. President, Dauda Kahutu Rarara, na gaishe ka. Mijin Aisha Humaira, mijin su takwarata Sadiya, na jinjina maka. Anti Rashida, Ubangiji Allah ya kashe ki a ɗakin mijinki. Na gode, na gan capacity. Kuta Messi. Na ga wani life da can.
Wa'inda suka ya ci mutuncinsu, suka zage su, an kama shi, yanzu na kama shi, za ku iya ku je kuma ku olori buruku. Haka ake kama mutum babu evidence? Mutum bai taba kama sunanka ba. Ni idan za ka yi shekara 100 kana zagi na, wallahi ba da ni kake ba. In ka kai shege ka kira sunana sai in yi da kai. A'a, an tara shi da mun gode. Mr. President ɗinmu Dauda Kahutu Rarara, kaina a kasa. Capacity, iya capacity. Sai da kai Hassan namu. Ka je ka yi wanka, ka yi barci, ka kwanta, ni ma yanzu zan kwanta. Sai na tashi za a ɗaura daga inda aka tsaya, okay? Masoyan Annabi da suka kira ni, musamman mai ushirya, Allah sarki dan amana, ƙarfe 3 muna Bompai tare da bawan Allah nan. Allah ya saka muku da alkhairi. Wa'inda suka kira ni da wa'inda suka bi ni har Bompai muka je da su ƙarfe 3 dare, Allah ya saka muku da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa mu yi tabbataccen tuba kafin mu koma zuwa ga Rabbana. Allah ya sa duk sanda muka mutu Annabi ya san da zuwa mu, ya karɓa bakoncin mu. Sai da kai Mr. President ɗin mu Dauda Kahutu Rarara. An tara shi da na gaishe ki.
Allah ke samu ba da bamba da sai sun karmu.
Shakka babu.
Mun tsere layin ba sabon ba da sai buzunmu. Babu ka ba malam makiya sun ja sun ja sun bar mu.
Gana a Kano, jama'a, gana a Kano, ina capacity ake cewa ko menene? Ina show wallahi yanzu na fara zuwa Kano. Kuma
A nan za mu iya cewa Mai Wushirya ya sake taka sahun ɓarawo, domin ko duk da yana jimamin mutuwar uwarsa, ya bayyana yadda aka yi amfani da shi ba da masaniyarsa ba, aka yi masa dabara aka kama Hassan Makeup ɗin, wanda a cewarsa ba don Hassan ɗin mai fahimta ba ne, da sai a ce da shi aka haɗa baki, wanda irin haka aka yi masa lokacin da aka kama Marja.
Wannan fara ko a fage ko a fage in ka je wallahi ba lalle ka same ta ba. A baka zallarcin irin kafar kaza da kuma kai ba kashi ba kazanta, ga daɗi ba ta soyi ba danya ba. Wallahi tallahi ya same ka ne kadai zaka samu wannan fara a gurin sa. Shi ya kawo min ita tun daga Nijar. Wallahi tun ina Saudiya muka yi magana nan da shi, yace zai kawo min bawan Allah nan. Dama akwai wani sako da mashhur ya bani, yace in tawo masa da su. To da na dawo ana bikin moni Nijar, yaron nan ya tafi har can Niamey ya gaji ma, da ya dawo yana ta rashin lafiya kuma still sai da ya zo. Ina zaune wallahi ya fi rabin awa ƙofar gidanmu yana nokin da shi da mai mota sai da ya kashi dan nan. Ya zauna haka muka zauna ɗaki na kace kace saboda an yi zaman makokin nan guri iya wannan. Haka muka zauna, ina zaune muna na tashi ina dan gyare gyare haka. Na rantse da Allah dan nan har da ajiye min naira 20,000 yace gashi, yace ai sadaka. Dan tsarkin mulkin Allah ne, in dai ba dan daƙiƙi bane bani ya za a yi in san yadda na rantse da Allah da Allah yi min da ko dan Allah baya nuna mutum irin wannan, sai dai in kai niyya kai abin ka. Allah shi mai kyau yake yi baya ba daidai ba. Da in sa a zuciyata zan iya cutar da ba ma Hassan ba makamancin Hassan, ƙara Ubangiji ya daura rayuwata ko kuma ya hana ni wani rabon da nake tutiya in same shi a gurin Ubangiji. In ɗauko wannan kafar ita ho. To amma da ke Allah gafurur rahim, yaron shi ma yana da wata kwanya ƙarfe 3 da wani abu. Sadiya Haruna ta ce min in zo in same ta a nan, sai na ce mata ku samu ku je ku baiwar Allah nan da suke kesa haƙuri, tunda kin ga ban san me dalili akan wannan kes din ba, ba mu san me ya mata ba, kin ga ba za mu zo mu takura mata sai ta haƙuri ba. Nace tunda kin ga an yi magana an ce har ticket din sa yana ƙasa gobe ƙarfe 10 da inda take an yanka da shi ba anan za a yi kes ba a Abuja. Nace in ya tafi aka ɗauki duk kes da za a zo a cicibe ka a jirgi a tafi da kai zuwa wani gari a yi kes, ai ka san ba ƙarami ba ne, gashi yaro ba dan gari ba. Hankali ya tashi, Sadiya Haruna ta dinga ƙaryar banza ce ba za a yi kaza ba. Nace a'a Sadiya, kowa da shirin sa, matan nan tunda ake da giwa nan ban taɓa jin ta fito ta yi ƙara ba, to ina jin shirin. Sai nake cewa, sai take cewa kai ba wani abu. Sai nace a'a matan nan din da dai bata taba magana ba, kun san an ce me yi baya faɗa, to tunda kwaje ta yi shiru ita kadai ta san me ta kulla a wannan abu. Nace ku je a bata haƙuri ai kuma tace dai in zo in same ta. Nace yanzu to ya in na zo na same ki abin fai a ina zamu gan shi? Yaro an ce ba ma ana aka rufe shi ba, ba a san a ina yake ba. Ga yaro kai ɗan sanda ne su yauwa waɗanda kuka je. Na daɗe ban yi hayaniya ba sai yau. Allah ya isa tsakanina da waɗanda suka ce in raka su ɗakin nan, ko da ƴaƴan waye a ƙasar nan, Allah ya isa tsakanina da ku. Kuka ganni a ƙasan cila ko ce wai kun tawo ku zo mu yi hoto ku fans ina ne. Na ce muku nan gurin ba haske, ku tawo mu shiga nan ɗakin, na zo gurin aboki na sai a yi a ciki. Shi kuma da ke bai saba da wulakanci ba, da ya gan ku babu ruwa a ɗakin ya ce bari ya sauko ƙasa ya je ya siyo muku ruwa. Wai sai kuka biyo shi ku ce wai ku ba ta ɗaukar kyamara, bari ku ɗauko ɗaya a waya a mota. Ashe ku tsinannin Allah dan fara ta za ku yi. Allah ya isa tsakanina da ku, da kun fito ku na ƙara fito da fito na ku, da kun gane cewa wallahi kura lafiya ta shafa ba warkewa ta yi ba. Babu abin da icuce ni a cikin kes ɗin na irin wannan. To da ke Allah gafurur rahim ne, shi ba jahili bane ba san din. Muna zuwa Sadiya Haruna tace zo ka same ni anan. Muna zuwa naje na samu Sadiya Haruna ta zo a mota, take ce min ko kashe mota ma bata yi ba, da AC da komai da fitilun ta aka tattafi ta ban motar nan a buɗe a cikin Bompai ta shiga gurin. Sai ta ce min shiga ka ga Hassan. Sai na ce Hassan kuma a kun san inda yake? La aka ce ba zan gan shi ba. Ta ce to ga Hassan. Sai ga Hassan ma a shi tun da aka kama shi ma yana zaune akan kanta. An aka zo kuma Rara ya zo ya shiga sabga.
Ti me ya sunanta tambara ma ta shiga sabga nan mai rigar gwal din da jagar gwal ta garin sasa. To yaron ta ne Rara ma bikin sa ya zo, ni kuma ya zo min gaisuwar mahaifiyata. Ai wallahi billahi lazi kafin ka ce mai sai gashi wai Hassan gaba ɗaya ma ashe sai suka ɗauke shi suka kai shi office da kaga da wannan da fanka da maganin sauransa, ya balle kan, ya zo ya zauna ya balle kan five ɗinsa, ya ja kan kek ɗinsa mai kala biyu, ita rabi ibar rabi, na finciko rabin na tawo da shi. Wai mu da miki shi da yake a bayan kanta sai tafiya kwanta a cikin wannan ɗin office ɗin akan kushin doguwa mai kafa mai wannan mai uku, ya mimi kafa da fulo da komai. Wai mu yake ba wa haƙuri, mu da muke bayan kanta. Nace ai dole zaka ba mu haƙuri tunda mu dishi oni mu gashi an hana mu yin sa, kai ko ga ka a cikin freedom da yanci da nutsuwa. Wai in tashi nace dai dan Allah a samu a baya wacce take da ita haƙuri. Wai in tashi daga bacci ƙarfe 9 da wani abu sai aka ce mun wai ga Hassan can yana kwance a apartment ma an canza masa, wai Rara ya sa an canza masa apartment. Nace a wai har an ci an cinye, kun ga tsoratar da rai da an ce a jirgi za a ɗauke shi. Nace duk da za aka zo aka saurare ka aka dafa ka a jirgi, aka san wallahi tallahi ba za ka kai labari ba. To ku dai wa'annan da kuka zo kuka yi min, Allah ya tsine muku albarka. Dan ma Allah ya sa shi ba jahili ba ne, ya fahimci komai. Ya ce mun kai Idris na san fa komai, saboda ai kun ga mun taɓa yin haka da Murja, ita nata ma bai kai haka ba, aka zo aka dinga zuwa ta tace ni na sa aka kama ta da ni da na jamu. To amma shi yanzu gashi ya riga da ya gani amfani suka yi da sun ganna ƙasa, sun san gurin ka na zo, sai suka bi da ɗakin ka, sai suka zo suka sako da kai ƙasa, ashe sai suka tafi da kai. To Allah, Allah ba ta mutum ba. Allah duk wanda zai, saboda ni idan rigima ku za ku je can ku yi, bana rigima da kowa, tawa mata ishe ni. Amma duk wanda ya ce zai dora min masifar da zan zo in shiga bala'i, ban yafe mai ba. Saboda ni daga mutuwar mahaifiyata ba wai zagin nata nake tsoro ba dama ko wani abu, a'a, mahaifiyata nake kishi, saboda ba zai yi ba daga mutuwar ta a ce na ɗauko rigima da za a zo ana zage-zage a kanta. To Allah sai ya sa Hassan da bakin sai ya ce Hassan ya ce Ashir na san komai tun kan ka zo, dama na san ana nema na tun safa ma ni ban fita daga wannan ɗaki ba, na san me ake yi. Nace to alhamdulillah. Ana kwa sakin sa sai gashi ni ya fara kira yana ce min me da me, sai na Sadiya Haruna ta bidiyo ta ce kaza, nace sai kuma Rara ya zo ya ce shikenan zance ya kare ma Hassan, dama Hassan ne yake zaune a Tila, ya zo biki na, ya zo ta yana kuma ya zauna a Tila, tun aka canza mai apartment. Ko ni yau da naje gurin Hassan, na rantsi da Allah kafin in shiga gurin sa an tare ya fi so nawa gurin wa ka zo, nace awa Hassan din, au yanzu Hassan din ne zai zo ya baza mana wannan capacity, ni zan zo gurin ka a ce min wai wannan. Na ce to yayi dama wannan ce zan ce Allah an samu faraga ai goma da farin botiki za mu yi gara da ita, Allah ya kiyaye. Kuma a cikin ku duk wanda yake gani a cikin wayannan ku biyun nan mazan nan da ku biyun kuka ce wai ku fans ina ne ku zo ayi hoto, a cikin ku biyun kaf duk tsinanan da ya ga yana da ja da ni ya zo ya ɗauke ni, ni ya zo ya ɗauke ni, ko su waye ku, na ba ku wannan umarnin. A cikin ku ai na san bidiyon zai ishe ku. Na so a ce an yi mun ɗau hoto da ku a wayata, da na kafe ku na fito muku da asalin cin mutuncin yadda ake wa dan adam. Yaro ya zo min gaisuwa saboda ku tsinannu ne, ku zo ku je ku bi ni da bakin wuta kawai dai kun gani na shigo cila, wato kun san gurin sa na zo shine ku biyo ni. To Allah da kun in kun isa duk a inda kuke fito ku gani, ku fito ku gani, ku ce ku ne inda kuka zo kamun wannan shigo shigo ba zurfin. Kai ba dan an kama an ce ƙyale ku, idan ba ni ma da sai na rubuta petition akan ku ba, Allah ya tsina. Wallahi da sai na rubuta petition akan ku saboda ku kun zo min da raini, ƙarshen raini kenan. Doka hauka ce. Ko idan aka samu sub target din ana neman suspect a case, aka je aka ga yana waya da wani sub target din, lallaba shi ake a ce kaza kaza, sai ma an gaya masa me yake faruwa. Bare ni ba sub target ba ne ba wani abu, kawai ku zo ku ganni ku min munafunci har da wani tsaya buɗe wani daki dan in yi tunanin kuma a hotel ɗin kuke. To kuma yanzu sai ya shi yanzu yana can ya fi ku wuta kuma ya fi ku capacity, tsinannu mutsiya.
A yayin da 'yan Nijar suka cika da fushin irin wulakancin da aka yi wa Hassan Makeup ɗin, sun tattauna da Teemah Makamashi a inda ta bayyana dalilin da ya saka ta sa aka kama shi ɗin. Kana ta bayyana ba ita ta saka aka yi masa bidiyo ba, shi kansa wanda ya yi bidiyon ba jami'in tsaro ba ne, ta ma sa an kama shi.
Ke yi ya ƙi daina, sai abun ya dawo kaina kuma. Ni fa ban yi faɗa da shi ba, amma sai ya mun bidiyo ya kai 13 na cin mutunci. Da mutunci na da daraja na, ban yi faɗa da kai ba, me na maka abun alkhairi sai ya zama tsiya? Ka zo ka ci min mutunci? Hassan yana shigowa garin nan, akwai lokacin can da ya shigo bana garin. A WhatsApp za ku tambaye shi, na ce Hassan ka yi maza ka gudu don bana gari, in an kama ka ban sanya zan yi in taimake ka ba. Ina da wannan voice ɗin. Haka aka yi ya gudu ba a kama shi ba. Still daga baya sai in ga Hassan yana ta ana min shi yaron Hassan ya ci miki mutunci ya mai, ban taba mishi magana ba. Musa sunanka ko? Habibu.
Habibu.
Ban taba yi wa Hassan magana cewa me yasa me na maka ba, saboda kawai na fita a harkarsa. A na ƙarshen nan da ya zagi iyayena, ya ci min mutunci ya sa hotona, sai na kasa haƙuri. Duk abin da zaka mun zan iya yin kaman ban gani ba, amma in ka sa iyayena ba zan yarda da wannan ba. To ni kuma ina da yanda za a ɗaukan min, amma doka bata bani in ɗauki doka a hannuna ba, sai na miƙa shi ga hukuma.
Na ce abu min haƙƙina in ni na cuce shi.
Madalla, madalla ma Hajiya Tima, bisa a'a, bisa kai da dukkan girmamawa, ai tambayar da dama muke son mu kawo da ita ce nan zancen hukuma din. Yanzu cikin maganan ki ci gaba, zancen hukuma din. Na'am, dama mu abun da haɗa ku muna gani kuma muna ji muna Tun lokacin da kuke tare da sarwansu duka eh.
Zancen hukuma.
Fadda.
Kana ji? Zancen hukuma na kai shi ne idan ni na mishi wani abu ya fito da shaida ya nuna, sai a ɗaukan mishi mataki a kaina. Idan kuma shi ya zalunce ni, ba wai Hassan ban fi ƙarfin shi ba, amma na bi hanyar da ya dace. Na ce in ni ya zalunta a bi min haƙƙina. Ko ɗanka ne za ka iya, Hassan na girme shi a shekaru, amma na ce abu min haƙƙina. In ni aka cuta, in kuma ni na cuce shi a bashi gaskiyan shi. Yanzu kaga bai sani ba, wannan gayan da ya mushi wannan bidiyon, ba ku san wani irin abu muke yi ba, na sa an kamo shi.
Yan salamu alaikum, gayan ba ke kika saka shi ba, ke kara kika kai hukumance ofishin 'yan sanda.
A gaban hukuma, kana ji, a gaban hukuma sun sani tafiyan mu ba ɗaya da shi ba, ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba sai ranar.
Magana ta farko ta ƙare, 'yar uwa, kin san dama mun gode na farko. Na biyu shine kin ga live ɗin da aka yi jiya.
Eh.
Live ɗin da aka yi jiya shi da Jilo.
Ko da Hassan ya shaƙi iskar 'yanci, Sadiya Haruna da take ganin duk saboda ita Hassan ya shiga wannan kes ɗin, ta fito ta yi martani da gugar zana ga wacce ta saka aka kama shi, gami da yi mata gorin zuwa Maka da followers da sauransu.
Let me just even put it in this way. Yar gidanki ce fa Sadiyan nan. Wato ni mai magana ina nan kamar yar gidanki, ina kasanki. Ina ce miki antuwa ce sama, antuwa ce kasa. Amma ki duba saboda hassadan da kike wa Sadiya. Sadiya ta zo garin Kano, Sadiya tana da abin da baki da shi. Sadiya ta wuce tunaninki. Inda kika je kika bata ni nan aka kira ni aka ja ni aka min abin arziki. Kin manta a corona? Kin manta a corona? Inda kike je kike ce kar a kula ni, ni bani da sirri, zan je in tona manyan mutane asiri waye, kin manta? Suka yi banza da ke, suka ja ni a jiki, kuma ni ce nasu har jibi. Kuma ina jinjina mashi har gobe. Kuma na san kin san shi ya cire ni a prison. Jama'a, wato at times ba kar ku ce fa Allah ya kashe makiyanku. Allah ya bar makiyanku za ku ce. Saboda wannan baiwar Allah makiyata ce ta gaske, duk duniya banda makiya sama da ita. Saboda ni a zahiri ban da abokin faɗa sai a media. Idan ana lissafo makiyana, jigga jiggan makiyana, babu sama da ita. Ta ɓata ni ta yi waye, za mu je wani guri, za mu je mu yi wakan corona. Lokacin abin corona, ta je ta ɓata ni, ta yi waye, ta yi waye, ta yi waye. Karshen ta 2015 mutumin nan shi ya fara kai ni Saudiya a rayuwata ta duniya. Kuma wallahi saboda ita na haɗu da shi. Jama'a, wata rana ba makiyinka zai kai ka inda baka tsammani. Kar ku ce Allah ya raba ku da makiya. Allah ya bar ku, amma Allah ya tsare ku daga sharrin su. Shi za ku yi addu'a. Kai ku yi ma addu'a Allah ya ba su nisan kwana saboda su gan ci gaban ku a gaban idansu. 2015 mutumin nan shi ya fara kai ni Saudiya, kuma tun na fara zuwan Saudiya 2015 haka na ci gaba da zuwa non-stop. A shekara sai na je son uku son huɗu. Da suka mun makirci, suka yi kulle-kullen su, na yi fada da wani ya kai ni prison. Aka kulle ni 6 months in prison babu tara. Ina ciki Allah ya ce musu Sayyada Sadiya Haruna ba za ta yi 6 months ba, Sayyada Sadiya Haruna wata 2 za ta yi. Wallahi ina cikin wata 2 kawai na ga gandiroba ya shigo, aka kira sunana Sayyada Sadiya Haruna, na ce na'am, ya ce gida. Yan prison in kaman su na tsaye a ƙasa, saboda na ba su tarihin abin da ya faru da butulcin da aka mani da yaudara na da zamba cikin aminci da aka min. 3 years back kenan ina ba ku labari, tun na fita Allah ya ɗaukaka rayuwata. Mutumin da ta zo a gabanki amma yau ta gagare ki. In followers ɗin ne na gagare ki da su. Hassan ɗin banza da kike ikurin kamu shi ma ya fi ki da followers. Yanzu kina 300 ne ko na mani na ma manta. Amma na san dai baki kai 400 ba. Hassan yana 1.5. Ni ina 1.4. Jama'a, makiya sun yi a rayuwa. Kun ganin nan? Kun gan tozarci da ake mun? Da ɓata sunana da ake yi? Wallahi sai dai in ji kawai an kira ni, hello Sadiya.
Wani kaza yana so ya magana da ke ba, ina ne ranka da lafiya Sadiya, dan Allah ki daina wannan abin ce to sawaye. Daga nan fa kenan gobe mutum ya taimaka maka, gata haka nan. To mutane upcoming actress a social media ko menene, ku daina jin zafin an zage ku, ɗaukaka ce. Kuma ka sarkake zuciyanka, billahi lazi babu mai ganin bayanka, babu shi a duniya. Ba a ma mutum gorin zuwan Saudiya ko haihuwa ko aure ko menene, amma menene da ta ga na je Saudiya tun 2015, 2022 ita ma ta samu ta je. To tun daga lokacin ɗub bata kara zuwa ba a rayuwanta. Da kika je baki roki Allah Allah ya miki arzikin komowa ba ne? Eh anti, ban dai sani ba, sorry, ba ma mutum wannan gorin. Allah ya kyauta. Eh, amma in kin kara zuwa ba, ki nemi arzikin koma, yana da kyau. Kuma in kina sallah ki dinga ce Allah ka shiryar da ni. Yana da kyau wannan addu'a, ni ma ina yi. Abubuwa da dama na daina yanzu haka da nake miki magana wallahi. Kin ga ina da masifa ban an taba ni jikina rawa yake, in zo in yi bidiyo in zage mutum, yanzu ba na yi. Addu'an ta karɓu. Da tana ai musulma ce. Eh, ki dinga.